Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su dai Anty Fina da Afnan ɗaki suka shige. Yayin da su Saudat suka zauna suna ta ƙara yi mata famfo da ingiza mai kanto a kan al'amarin. Muddin aka ce yarinyar can ta auri yayan nasa, ai sun kaɗe. Yarinyar da babu irin wulaƙanci da tozarcin da ba su yi mata ba, amma a ce wai za ta zama antinsu, tabɗijan. Lallai mom ba ki ga ta zama ba, cewar Saudat ɗin. Kai tsaye ɗakin shi ya wuce, kayan shi kawai ya cire ya faɗa toilet ɗin ya sakar ma kanshi shower. Ko sauraron Bilal ɗin bai yi ba da yake ta mashi magana, shi ɗin ma ya san halin kayan shi, ba zai samu amsa ba, balle ma ya lura da condition ɗin abokin nashi. Anya ko wani abu bai faru ba a zaman taron na family ɗin? Yana cikin tunani Al'amin ɗin ya fito daga toilet, ƙugun shi ɗaure da fari ƙar ɗin towel, yana ɗauke da ɗan ƙarami yana tsane kanshi. Jikin shi ko'ina gargasa ce kwance luf, baƙa siɗik, abinka da farar fata sai ta yi mishi gwanin kyau. Ko kaya bai tsaya sanyawa ba balle ya cire towel ɗin, ya faɗa kan gadon. Ya yi rigingine, fuskar shi na kallon ceiling. Kafaɗar shi Bilal ɗin ya dafa yana daga kwance. "Man, me ya faru ne? Ka gaya min? Na lura ba ka cikin nutsuwa." Kamar yana jiran cewar Bilal ɗin ya shiga faɗin, "Friend, na yanke ɗanyen hukunci ba tare da na yi tunani ba. Friend, me yasa? Me yasa na yi haka? Anya ko ban sha wani abu ba? Friend, gaya min," ya faɗa yana mai tashi zaune. Ya juyo sosai bisa gadon yana fuskantar abokin nashi, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir da su. Yarinyar tausayinsu kawai nake yi. Babu soyayyarta ko ɗigo cikin raina game da ita. Me yasa haka na jawo ma kaina raini? Duk dai in faɗakar da mahaifiyata akan illar tsanar mutum haka kawai. Yaya mahaifiyarta za ta kalli abin? Miƙewa yana mai gyara zaman towel ɗin shi da yake jikin shi. Ya shiga takawa a hankali cikin ɗakin. Kai komo ya shiga yi cikin ɗakin kamar yana neman wani abu. Miƙewa Bilal ɗin shi ma yi yana mai kamo hannun abokin nashi, tabbas ya san duk lokacin da ya ga abokin nashi cikin irin wannan halin, yana buƙatar neman taimako ne. Zaunar da shi ya bisa sofar da ke ɗakin mai zaman mutum biyu. "Cool down, friend. Ka nutsu ka gaya min me ke faruwa ne." Kamar yana jiran shi, ya ɗan zabura ya zamo daga bisa kujerar kamar zai zauna ƙasa. Yayin da ya kama hannun Bilal ɗin ya rintse shi sosai, kamar zai tsinke hannun. "Friend, ni na zaɓe ta da kaina. Ni na amince ma aurenta da kaina. Yarinyar da ka gani jiya a gidanmu, na amince zan aure ta. Friend, ka bani shawara. How I'm going to do? Wannan 'yar yarinyar, friend, ko aure zan yi ai ta yi min kaɗan. Amma ni ne da bakina na ce su Abba su nema min aurenta. Friend, ya zan yi?" Bata san me ke faruwa ba, bata san zan iya yanke wannan ɗanyen hukuncin a kanmu ba. Za ta so ni, za ta yarda da ni, mahaifiyarta za ta amince mini. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, shi ma ɗin dai Bilal ɗin a kiɗime ya miƙe jin abin da abokin nashi yake faɗa mai. Mai kama da almara, mai kama da tatsuniya. What? Al'amin, kana cikin hankalinka kuwa? Bilal ɗin ya shiga faɗi a kiɗime cikin ɗaga murya, yana fatan kunnen shi ba su ji mashi daidai ba. Yana fatan a ce mafarki yake yi, ina Al'amin ɗin, ina 'yar aiki marar galihu. Jiya jiyan nan fa da daddare Al'amin ɗin ke ce mishi ba a san asalin yarinyar ba. In kuwa haka ne, me ya ja ma abokin nashi, me ya shiga kanshi? Saɓanin abin da yake son ya ji ne ya shiga faruwa. Lallai Al'amin ɗin ne ya shiga gyaɗa mishi kai cikin tabbatarwa da kuma neman mafita. Hajiya Laila, kina ji na ko? Ki bani way out please ƙawata. Ɗan cikina ne zai auri 'yar talaka. Talakan ma ma'aikaciyar gidana, wadda ba ta da komai, ba ta da asalin kirki ma. Kai, ina ba zai taɓa yiwuwa ba sam wallahi. Hajiya Kubura ce riƙe da waya a hannunta, da alama waya take yi tun bayan shigar ta sashin nasu.
Ko zama ta kasa yi, sai kai kawo take yi a tsakanin tangamemen falon nasu da ya ji kayan alatu kamar ba za a mutu ba. Ina jin ki, Hajiya Kubura. Daga ɗaya ɓangaren aka ba ta amsa cikin isa da izza. Ga dukkan alamu dai ƙawarta ce. Ba kina ji na ba? Ba kina ji na ba za ki ce ba, Hajiya Laila? Ba kina ji na za ki ce ba, Hajiya Laila, mafita nake nema, kin dai san ni. Kin san burina, kin kuma san yadda nake ƙaunar Al'amin a duk cikin ‘'ya'yana. Ta tare numfashin Hajiya Laila cikin sauri. Gaskiya ne Hajiyata. Ai wannan maganar ba ta waya ba ce ba. Anya ma kuwa ba asiri suka yi mashi ba? Kin san fa tun lokacin da kika kula da shishshige masin da yake yi, ya kamata a ce kin taka ma abun birki, amma son da kike mishi ya hana. Hajiya Laila, wallahi na yi ƙoƙarin hakan tun lokacin, amma ɗan banzan yaron nan ya ƙi bani haɗin kai. Kin dai san shi da shegen zurfin ciki da kuma muskilanci. Ni kai na rasa gane kanshi nake yi. Hajiya Laila ce ta tare numfashin Hajiya Kubran da cewa, ba kin ce su suke yi maku girki ba? I, ƙwarai kuwa Hajiya, in ba girkin su ba baya cin na kowa wallahi. Hajiya Laila ta numfasa gami da sakin wani ɗan guntun murmushi ta ce, ta ce sannan ta saki murmushi ta can ɓangaren, sannan ta ɗora da faɗin. To wallahi ina mai tabbatar miki, a nan suka samu abin da suka barbaɗa mashi ya ci. Yanzu abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, abin zai zo mana da sauƙi. Ke dai ki yi ƙoƙarin dawowa a kan lokaci. Nisawa Hajiya Kubra ta cikin ƙunar zuciya da tsananin ɓacin rai kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Sannan ta ci gaba da cewa, shi kenan Hajiya Laila, ina so please ki yi tunanin neman mafita. Sabida ni duka ma kaina ya ƙulle wallahi, gabaki ɗaya yaron nan so yake ya birkita mana lissafi. Na yarda da ke ne, insha Allah kuma zan yi ƙoƙarin ganin na dawo a kan lokaci. Yanzu ma zuwan maneman su Suhan ne kawai zai tsaida ni. It's okay Hajiya Kubra. Ba ki da damuwa, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da maganar nan za ta sha ruwa, ko shi alhajin da ya goya mishi baya ba zai ma ƙara tada maganar ba, balle wani Alhaji. Bare wani Alhaji Auwalu can da za ki ɗaga hankalinki a kan shi. To ko Isuhun ma bai isa ba, balle 'ya'yan shi. Hajiya Kubra ce ta murmusa mai cike da yaƙi. Hajiya Laila kenan, ba ki da dama, haka nake so. Shi yasa nake son ki, na fi yadda da ke akan kowa cikin ƙawayena. Na mayar da ke aminiyata ta hannun damata. Wuƙa da nama na hannunki. A fara komai kafin in dawo, zan tura miki duk abin da za a buƙata. Ba damuwa Hajiya Laila, ke dai sai kin dawo ɗai. Sai kin dawo dai, ki bar komai a hannuna, sai mun yi magana. Ok shikenan, a huta lafiya Hajiya Laila. Sai na ji daga gare ki. Ta faɗa tana mai datse kiran gami da zama cikin ɗan samun sassauci. Saboda sanin halin hatsabibancin ƙawar tata, komai take so mai sauƙin samu ne. In dai ta bi ta hannun aminiyar tata. Look friend, ka yi gaggawar yanke hukunci. Aure ba abu ba ne da ake yi mishi hawan ƙawara. Yarinyar za ka iya taimakonta, ba sai yarinyar nan za ka iya aurenta, ba sai ka aure ta ba. Za ka iya taimakonta ba sai ka aure ta ba. Ina so ka sani aure babu soyayya ba abu ne da ke ɗorewa ba. Matsalar yanda za ka yi manage na zama da ita, a yanda na san ka yarinyar ba za ta yi daidai da ra'ayinka ba. Beside ma mahaifiyarka. Dakatar da shi Al'amin ɗin ya yi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Bilal, please mu bar maganar haka. Ka yi min addu'a kawai, abin da ya faɗa kenan. Ya miƙe a hankali ya zura kayan shi. Gami da zarar keys ɗin shi na mota ya fice daga gidan ma baki ɗaya. Da kallon abokin nashi ya bi shi da shi, ho Al'amin kenan. Ko sai yaushe zai canza? Kamar ba shi ba ne yanzu yake neman way out. Yaro kamar mai bira'izai, wannan ko auren yayi, wahalar da yarinyar kawai zai yi. Bai iya wata soyayya ba balle ya tsaya ba ta kulawar da ta dace. Kullum kai kenan a murɗe a baibai, ya faɗa a fili. Yana mai miƙewa shi ma ya fice daga ɗakin zuwa cikin lambu. Da sallama ya shiga sashin nasu, fuskar shi a matuƙar ɗaure, ko babu komai ya san bata kyauta mashi ba. A gaban kowa ciki har da iyayen shi ma, amma ta so ta yi jayayya da shi har tana ɗaga murya akan kowa da ficewa ma baki ɗaya daga falo ɗin. Dole ya nuna mata ɓacin ran shi, alwashi ne ya sha shi.
Alwashi ne ya sha shi. Aure sai an yi, zai ga wanda yake gaba. Zai ga wanda yake gaba. Cikin shi da ita. Ko ɓangaren da take bai kalla ba, ya wuce kai tsaye zuwa bedroom ɗin shi domin wanka da shirya ma zuwa sallar magriba da ta gabato. Haka ya zo ya sake wuce ta tana zaune tana kumburinta da kaɗa ƙafa ɗaya da ke kan ɗayar. Hajiya Kubra kenan. Ai shi duk abin da Allah ya tsara ba ki da kuɗin da za ki canza ikon shi akan komai. Ita ma tana kallon shi, amma yanzu kam duk sanda take ma Alhajin za ta danne shi ne. Ba za ta taɓa bari da girmanta da ajinta ba ta tozarta. To ai ajinta ma ya zube in har ta bari ƙawayenta suka ga waɗannan. In har ƙawayenta suka ga wadda ɗan ɗan nata yake son ya auro mata a matsayin surika. Yarinya 'yar ƙauye da babu abin da ta iya sai bauta. Sam Suhan ɗin ba ajin Muhammad Al-Amin Al-Mustapha ɗan bulan ɗin nata ba ce. Wannan ce ta sa har ya kuma fitowa ya fice baki ɗaya daga gidan bata kula shi ba. Ta sha alwashin yi ma abin tufkar hanci. Ba Alhajin ne yake taƙama da shi ba? To wannan karan har shi ba za ta ƙyale shi ba. Haka kuwa aka yi. Washe gari da wuri maneman auren su Nihal ɗin suka iso. Masha Allah, yara ne ‘yan gayu ‘ya'yan masu faɗa aji. Kamar yadda Hafsat ɗin take kamila da sanyin hali haka shi ma saurayin nata yake. Kowa ya yi mamakin shi, duk da da alama Naira ta jiƙa shi sosai amma baya da jin kai irin na sauran. Matsalar saurayin Nihal ɗin Ahab, ai kowa yana samun daidai da shi ne, ba su jima ba sosai. Bayan sun gabatar da kansu, iyayen nasu Saudat suka ga ai iyayen nasu ba baƙi ma ba ne a wajensu. Umartarsu suka yi da su turo su domin tsaida lokacin aure. Abin alkhairi sosai suka ba yaran su Gwaggo Aisha suka yi ta son barka da sanya alkhairi. Ba su tafi ba sai da kaka Zuwaira ta zo ta zazzolaye su cikin wasa irin na kaka da jika. Hakan ya ƙara faranta ransu domin su ɗin dama sangartattun 'yan gata ne. Sun saba zolayar granny ɗinsu at any moment. A tare suka koma zuwa Abuja gabaki ɗaya bayan kammala zumunci irin na wannan lokacin da ya zo da saɓani da abubuwan farin ciki da dama. Ta ɓangaren Hajiya Kubra kuwa, har yanzu sama-sama suke da Alhajin domin ya sha alwashin gargaɗarta da kuma yi mashi katsalandan a cikin al'amarin auren yaron nashi. Kowa da abin da yake sakawa cikin zuciyarshi har ƙarasowarsu zuwa cikin gidan, wacce ta sanya ba mu san da labarin dawowar tasu ba. Kowa fat ɗin shi ya wuce kai tsaye duk da suna farin cikin gabatar da masoyan nasu ga iyayensu. Amma ta ɓangare guda ƙudurin yayan nasu ya kasa barin zuciyarsu. Haƙiƙa wannan labari ne mai muni, labari ne mafi ƙona zuciya da suka taɓa ji tun bayan mallakar hankalin kansu. Alamin kuwa daurewa kawai yake yi wajen amsa ma abokin nashi duk maganar da ya mishi. Ziyara ya kawo mishi, baya so ya ga kamar yana wulaƙanta shi ne. Ta ɓangaren Bilal ɗin kuwa ya yi mishi uzuri, ya san damuwar abokin nashi, ya sani sarai. Ya yanke hukunci ne cikin fushi, ga shi abin ya zo daga baya yana damun shi kuma shi ba irin mutanen da suke amai su lashe ba ne ba, ya sani ko da za a dinga yankar naman jikin shi ba zai koma ya ce ya fasa ba. Ba zai warware manufar tashi ba ta auren Suhan ɗin wajen iyayen shi ba ko da kuwa hakan na nufin faruwar mummunan abu ne a gare shi. Tura ƙofar aka yi gami da shiga cikin ɗakin kai tsaye wucewa ta yi zuwa ga bakin gadon. Ta samu ta zauna, sanye take cikin kayan bacci irin masu mugun tashin nan, sai walƙiya take. Hajiya Kubura kenan ikon Allah. Alhaji, na zo ne mu yi magana da kai. Shiru ya mata, kamar ma baya cikin ɗakin. Bata saurare shi ba ta ci gaba da faɗar abin da ke cikin zuciyarta. Alhaji, ina so ne fa ka sani. Ina nan kan bakata. Lamarin auren Al'amin da yarinyar can ta sashin masu aiki ban yarda da shi ba har yanzu. Bana kuma tunanin zan yarda har abada. Ni ce na haife shi. Ba ya da ikon yin abin da ban yardar mashi ba. Mu ne gaba da shi ba shi ne gaba da mu ba. Mu ne muka haife shi ba shi ne ya haife mu ba. Ina so ka sani muddin ya sake ya auri yarinyar nan zan mugun saɓa mishi. Ba na so ka ba shi goyon bayan auren baiwar mu. Ya isa Kubra, ya isa haka nan na ce. Ya kasa ta cikin tsananin ɓacin rai da tsawar da ta gigita tare ta miƙe tsaye bata sani ba. To ita har ta miƙe tsaye bata sani ba, to ita ai Bata ma san lokacin da ya miƙe zaunen ba. Idan ba kya son in saɓa miki, ki bar maganan nan. Ina so ki sani. Muddin baki ba shi damar auren yarinyar ba, to fa lalle ne ki ba shi dama ya zaɓi wadda ta yi mashi. Namiji ne mata, namiji ne, mata ma ba mu yi masu dole ba balle maza. Namijin ma kamar Muhammad Al-Amin, Kubura. Me yasa ba kya tunani ne wai in za ki yi abu? Kin gama tozarta ni gaban 'yan uwan nawa da 'ya'yan nawa shine kika biyo ni nan. Ki sake ƙarawa. Yaushe har abin naki ya kai haka ban sani ba. To ina so ki sani duk hukuncin da na yanke nan gidan akan 'ya'yana ya yanku. Ni ne sama da ke cikin gidan nan kuma dole ke ma ki bi abin da nake so. Ina so ki sani. Maganar sake yin aikin Maryama da yarinyarta a cikin gidan nan na haramta shi. Kamar yadda na faɗa miki a can baya, ban Kamar yadda na gaya miki a can baya, ban bar su sun yi aikin ba a da can saboda lafiyarsu, balle yanzu da suka zama surukaina. A razana ta kalle shi, Alhaji, surukai fa ka ce, yaushe har suka zama surukanka? Ato, na dai faɗa miki, kuma abin da na ce kenan na gama magana za ki iya ci gaba da faɗa dukkan abin da ke ranki. Ruwanki ne ki ƙyale yaro ya yi abin da ya ga ya fiye mashi ko kuma ki sanya ya fara bijire ma umarninki da biyayyar da yake miki. Yana gama faɗar haka ya koma ya kwanta gami da jan bargo ya lulluɓe jikin shi. Sannan ya sanya hannu ya kashe dim light ɗin ma baki ɗaya ɗakin ya gauraye da duhu. Hutawa ta yi gami da tashi ta fice daga ɗakin zuwa nata tana mai ƙudurce abubuwa da dama a cikin ranta. Son. Alhajin ya kira sunan yaron nashi da yake zaune bisa kujera mai cin mutum ɗaya. Hakan ce ta sanya shi ɗago kyawawan idanun nashi ya ɗora su akan dad ɗin nashi. Shigowar shi kenan part ɗin mahaifin nashi domin har yanzu ya kasa tunkarar mahaifiyar tashi. Ina so ka ƙara tabbatar mana da maganar da ka faɗa a can Kankiya kan yarinyar nan. Shin da gaske kana son ta? Alhajin ya jefa mishi da tambayar bazata da ta ƙara ruɗa shi. Ƙasa ya da kanshi yana mai murza yatsun hannun shi ya ma rasa me zai faɗa ma dad ɗin nashi. I Abba, da gaske nake ina son ta kuma a shirye nake da in taimaka mata. Ya faɗa ciki-ciki sai dai duk da haka Alhajin ya ji shi. Okay son, abin da nake so da kai, ka bar maganan nan for now, saboda Hajiya ta huro wuta, hakan zai sanya ta matsa ma zamansa a cikin gidan nan. Akwai abubuwa da dama a gabanmu, na san mahaifiyarka ko wace ce. Hakan zai sa ta yi tunanin mun bar maganar ne, to sai dai za mu shirya dukkan abin da zai yiwu ne bayan mun gano asalin ita yarinyar. Talauci ko rashin mahaifi ba zai sanya in kasa barinka ka aure ta ba. Ina so ka sani, ni ba kamar mahaifiyarka nake ba. Kuma ita ma ina mata addu'ar Allah Ubangiji ya shirya ta ta gane gaskiya. Da amin ya amsa iya makoshi, sannan Alhajin ya ɗora da faɗin. Maganar karatun yarinyar ina so ka yi dukkan mai yiwuwa ta tafi makaranta. Hakan zai ba mu damar bincike na haƙiƙa. Dole kuma sai da haɗin kan mahaifiyar yarinyar sannan ka je ku daidaita da mahaifiyarka. Ka nemi gafararta akan ɓata mata da ka yi hakan ba yana nufin ka janye maganar auren naka ba. Ina so kuma ka cire dukkan wata damuwa da ke cikin ranka. Komai ka ga yayi, komai ka ga yayi yiwu, yayi ne saboda Allah na san dalilinka na son auren yarinyar. Ni ma na ba da goyon baya 100% Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Nan ma da amin ya amsa cikin zuciya Alhajin ne ya wayance ya shiga jin shi da firar kasuwanci da shirin buɗe sabon estate ɗinsu mai suna Ɗanbalan Estate da za a yi zuwa ƙarshen shekara, wadda take mallakin Al'amin ɗin. Da haka ne ya samu ya saki jiki da shi nan suka karya su uku har da Bilal ɗin da ya shigo daga baya, gaishe da Alhajin. Bayan sun gama ne suka fice a tare da Alhajin kamar wasu abokan shi. Jikin Umman Tawa ya yi sauƙi sai son barka hankalinmu a kwance. Saboda 'yan kuɗaɗen da ya Amin ɗin ya bamu su ne muke riritawa da siyan abubuwan da likita ya gindaya wa Umman Tawa. Bayan tafiyar Hajiya da kwana ɗaya ba mu sake jin ɗuriyar shi ya Amin ɗin ba. Sai bayan dawowarsu ne saƙo ya iske mu. Na dakatar da mu daga aikin gidan gabaki ɗaya da aka yi daga bakin Mama Talatin a cewarta.
Wai saboda jikin Umman tawa. To mu dai duk da haka jikinmu ya yi sanyi ƙwarai matuƙa. Sai dai gudun sanya zargi ga wani abu ko damuwa ya sanya muka kau da dukkan wani shakku a cikin ranmu game da hakan. Hankalinmu bai ƙara tashi ba sai da aka daina ba mu abinci baki ɗaya. Mun gane hakan ne ta yau da safe. Da na kai kula ɗinmu kicin a zuba mana abinci, sai Mama Saudan, mai girkin ma'aikata, ta ce min ya ƙare. Abin ya bani mamaki sosai, sai na share na koma ɗaki na haɗa tea cikin kayan da ya Amin ɗin ya siyo mana kafin ya tafi na sha. Da rana ma hakan ce ta kasance, wannan karan Free ta fito ta faɗa min cewa an dakatar da ba mu abinci a cikin gidan saboda yanzu mu ba ma'aikata ba ne ba. Abin ya ba mu matuƙar mamaki, me hakan ke nufi ne? Ko dai wani ne ya ja mana wani sharri kuma? Umma ta ce ta bani haƙuri da umarta ta kada in sake komawa amso abinci. Har sai da suka kammala suka sha iska don kansu suka ba mu. Dan abin da ke gare mu a ɗaki shi muka dinga ci ni da ummata. Sai gashi ni ma na koma cin abin da masu ciwon zuciya suke ci. Amma ya za mu yi? Dole mu haƙura. Babu ce da zama ƙarƙashin wani ya ja mana, amma a ce a gida irin wannan, ai ya wuce ana irin haka ga masu aiki, sai dai inda wani abu a ƙasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.